Bismillahirrahmanirrahim. Wannan matar wato wata 'yar Faransa ce. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shirye ta da shiga Musulunci, kuma ta bayyana Islam, ta shiga Musulunci, ta riƙe Musulunci. Bayan 'yan lokaci kaɗan sai ta kamu da cutan kansa, wato ciwon daji kenan a Hausa. Likitoci sun zauna sun yi shawara akan cutar nata, suka shigar da ita ɗakin ainihin bincike. Da suka bincika suka duba, suka zo suka tarar cewa wannan baiwar Allah tana ɗauke da cutar kansa mai tsanani, wanda kuma bata ankara ba har ya yaɗu jikinta gaba ɗaya. Shikenan sai suka riƙa ce mata, lalle lalle wannan cutar naki ba shi da wani makawa, za ki mutu. Abin da ya saura shine ki jira na ɗan lokacin da Allah zai sa ki numfashi, daga nan kuma wato mutuwarki za ki jira. To a cikin mutanenta gaba ɗaya ba wanda ya musulunta, shi yasa suke ta zarginta, me ya kai ki ga Musulunci? Me ya kai ki da Musulunci? Gashi na abin da musuluncin naki ya tsinana miki. To a nan Algeria sai suka ɗauke ta suka kai ta Faransa. Da suka kai ta suka dinga mata maganganu na bakin ciki ta cocina, suna mata addu'o'in kafirci. Wato sai suka kai ta asibiti, asibitin ma suka nuna mata cewa ba makawa. Ta zauna ta yi tunani, sai ta tashi cikin dare ta riƙa sujuda tana roƙon Allah, tana cewa, ya Allah, ni ba tsoron mutuwa nake ba, ya Allah, tsoron abin da zai biyo bayan mutuwa na nake. Idan na mutu a yau, za sauran mutanen da suke so su musulunta ba za su musulunta ba, kuma wanda suka musulunta sabo za su iya barin musulunci. Ya Allah, ka warkar da ni, kar in zama sanadiyyar mutane za su bar musulunci. Nan take ta sai faɗi ta tsuma. Da ta faɗi ta tsuma sai da ta share awa 3 sannan ta farka. Bayan farkawanta sai zuciyarta ya tsinke cewa yanzu tunda ta tsuma wannan alama ce ta mutuwa, wato za ta mutu ba za ta rayu ba. Sai ta dinga abin nan, tana jiran ko cikin dare ko da rana ta mutu. Sai ta ga dare ya wuce bai yi ba, rana ya wuce bai yi ba. Sai ta zo wajen likita, aka sake duba ta. Sai likita ta ce, wace ce ke? Sai ta ce, ai ga fayil ɗina a hannunka, ni ne wannan patient ɗin nan mai wannan kansa. Sai ta ce, a'a, ke ba ke bace wannan, wannan wata ce daban, domin ita mai wannan fayil tana jiran mutuwanta ne, ke kuma ba ki da wani kansa ko kaɗan a jikinki. Nan take ta faɗi ta yi sujudu shukur, tana kuka, kuka irin na farin ciki. Sai ta gode wa Allah, ta yi murna, ta yi farin ciki, ta ce wannan shine ainihin addinin da dama na zaci wanda na shiga, alhamdulillah. Ta gode wa Allah. Wannan akwai wanda muka yi shi da ainihin Barbarci da Larabci da Turanci, duk ku yada. Allah Subhanahu wataala ya saka wa duk wanda ya yada wannan magana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.